Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacce shahararren haziƙin matashin malamin addinin musuluncin nan, wato a Sheikh Abdul Fatihi Sani Attijani, ya yi wa Malam Lawan Triumph wankin babban bargo tare da wasu daga cikin 'yan izala da suke goyon Malam Lawan bayan Malam Lawan Triumph akan karatun littafin Jawahirul Ma'ani da Malam Lawan Triumph ya ɗauke yake yi. Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani ya fito ya masa raddi tare da warware shi da yin wankin babban bargo a yayin da shahararren matashin malamin addinin musulunci, wato Sheikh Abbas Sadauki, da shi da mai girma suke Sarki Zaki suke gudanar da program a kan wannan littafi na Jawahirul Ma'ani da shi Malam Triumph yake karantawa. Ku biyo mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV mai albarka don jin yacce ta kasance. A yi sauraro da kallo lafiya.
Bismillah.
Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarki sarki.
Allah taimake Sheikh, Allah taimake Sheikh. Eh, zaki faida.
Sai di alam masala.
Ga zaki faida, ga sadaukin faida.
Barka da wannan lokaci. Ina yi wa Sheikh Abbas Sadauki barka da wannan himma da wannan ijtihadi da ake ta yi.
Yana jin kai yana amsawa.
Sai Alam bikum sayyidi.
Muna yi muku barka da wannan ƙoƙari da ake ta yi. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Amin wa iyyakum sayyidi.
Sako yana tafiya yanda ake buƙata, yanda ake so.
Na'am.
Kuma muna wallahi ni na farko ina so zan baka haƙuri Sheikh Abbas Sadauki,
Alhamdulillah.
Na'am.
domin wanda ake yin maganan ma a kansa, inda ba dan dai ana tunanin kar mutane daga cikinsu, ba wai daga cikinmu ba, su ruɗu, da sai a bar sama da hayaniyansa.
Na'am.
Dan ƙarshe an je karanta Jawahirul Ma'ani, kuma Jawahirul Ma'ani shi yake karanta shi.
Sosai.
Kuma kamar yadda aka faɗa kwanaki a wannan fejin shine wannan karatun da ya ɗauko shi ɗin, sun ɗauko shi, akwai abin da suke kiran shi diversional tactics ko diversionary tactics dai, cewan su kawar da hankalinmu, saboda kadiyar da ta faru a kwanan nan duniya ta fahimci da yawa daga cikin ɓangaren wahabiya, ba wai dukansu ba, amma da yawa daga ta fahimci cewa wato akwai makiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa, musamman
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Sosai.
kadi da iyayen ma'aiki ta tona musu asiri.
Mm.
Gaskiya ne.
Wannan maimaita maganan nan da ake yi tana damun su ƙwarai da gaske. Don haka to neman yaya za su kawar da bakin masoya manzon Allah su daina
Mm.
Sallallahu alaihi wasallam.
ba wa iyayen annabi kariya. To shi aka turo shi wannan bawan Allah, sai ya zo sai ya ce wai zai sa Jawahirul Ma'ani da Al'uqud Durriya, ba don komai saboda idan ya zo ya sa Jawahirul Ma'ani sai mu yi ta bin sa muna yana Shehu Tijjani ya ce, muna wallahi Shehu Tijjani bai ce ba, wallahi ya faɗa.
Mm. Mm.
Ibnu Taymiyya ya ce a wallahi bai ce ba, wallahi ya ce. Ai ta yin wannan, kaga mun ajiye kadiyin iyayen ma'aiki da ta tona
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah.
musu asiri, mun koma yayayya akan Jawahirul Ma'ani da Al'uqud Durriya.
Mm.
Wannan shine hikimar sa karatun kawai, karantsi babu na biyu.
Sosai, sosai, sosai.
Ba basirar da suka yi, batan basiran da suka yi, sai suka je suka ɗauko kuma wanda bai yi kwari ba. Sai gashi a cikin Jawahirul Ma'ani ana kama shi yana batun ciwon budurwa da budurci, budurwa da budurwa. A Jawahirul Ma'ani ake neman budurwa? Ka taɓa ganin wani budurwa a Jawahirul Ma'ani ba ya nemi budurci zawarci a cikin Jawahirul Ma'ani?
Mm.
Za ka yi gidan ƴaƴansu nan ka je ka nema, ba Jawahirul Ma'ani ya zo ka nemi budurwanka ba. Haka wannan da batun kawai ka zo kana ɗauko baƙaƙi kana jan su fa'ili a mai da shi maf'uli, maf'uli a mai da shi fa'ili da sauransu. To ala halin, na ji wannan mai tambayan da ya shigo yanzu ba sa son wai a yi musu yaran Arabiya da sauransu, in an ce wannan zai kuɓuta.
Mm. Na.
Abinda za su gane, kullum an sha musu bayani amma sun kasa ganewa. Abu ɗaya ne fa, batan subutan harshe ba wanda baya yi. Ina yi, kana yi, malami na na yi, malamin ka na yi, gaskiya ne. Wannan yana iya subutan harshe.
Mm.
Mm.
Amma matsalan subutan harshe wani iri? Subutan harshen da zaka zo ka ce akwai budurwa a Jawahirul Ma'ani, wannan ba subutan, jahilci ne. Ko subutan harshen da zaka maimaita kana mai da fa'ili yana zama maf'uli ko maf'uli yana zama fa'ili a lokaci ɗaya.
Mm.
Mm.
Wannan jahilci ne, sunansa ba subutan harshe ba. Kuma shi addinin nan Abin da ya kasa gane shi wannan da yake ya ce shi ba Bahaushe ba ne, yake cewa yanzu amma in na shigo za a ji Hausa na da kusakurai. Ka kasa gane Larabci ba irin Hausa ba ne. Shi Larabci bai da kabila, bai da ɗarafi. Allah yana faɗa a cikin Alkur'ani ba wani annabi da za mu turo shi face wannan annabin sai mun turo shi bilisani qaumihi, da harcen mutanensa, ma'ana da yaren mutanensa za a turo shi.
Taron mutanen sana'am.
To shi kuma manzo Allah, Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi, ba mu turo ka ka zamanto zuwa ga dukkan mutane, dukkan mutane a ma'ana ashe ana gwada maka Larabci lughatun ne li kafatin nasi.
Allah.
Saboda turo shi annabi, an turo shi kafatan ne linnasi, shi kuma ya zo nabiyun ne arabi.
Gaskiya ne.
Ashe Larabci yaran kowa da kowa ne.
Na'am.
Da haka ita tana da bizar da ba a taƙaice ta a cikin yarurruka, kamar yadda aka ce wai mutum ya bata Hausa. Yanzu ka zo ka bata Hausa, ni ɗin nan na bata Hausa ko shi Abbas ya bata Hausa, in na fahimta ba lallai ma iya gano ma ya bata Hausan ba ma, ko ya gano na bata Hausan ba ma zan shi. Amma Larabci yana da kwarjinin da ba a mai haka, saboda me?
Ƙwarai.
Hifazan li janabil Qur'an wa hifazan li janabil as-sunnah nabawiyya, saboda a kare Alqur'ani, a kare sunnar manzo Allah. Shi Larabci baya karɓan wannan. Da haka malaman ku in suna samun wannan tuntuɓan suna ta zuwa suna targaɗe, gyarawa za su yi kawai. Idan mutum kuskure, an san kuskure ne wannan, sabutan baki in ka tambaye shi zai gaya ma daidai.
Yau.
Amma duk wanda zai fito yana cewa ga budurwa, ya ga kalmar bikiru ya ce ga budurwa jihar mani, ka san wannan bai iya ba ne kawai.
Na'am. Na'am.
Kuma wani irin gyara ne kullum he an maka yau, a maka gobe, a maka jibi, a maka. Yanzu ya je, yanzu nake jin shi Abbas ashe ya je ya samo Jawahirul Ma'anin ma mai wasali na Radi Kano ko na ne.
Eh wallahi.
In ji malam Abbas.
An samu.
Yanzu sai da aka samo Jawahirul Ma'ani mai wasali.
Wallahi mai wasali aka samu, an yi photocopy sa yana nan a gaba, shi ake buɗe.
Oko.
Wallahi mai wasali ya samu, kuma wannan din ma bari ka gani haka za a yi ta bugawa.
Wallahi tallahi. Ƙwarai kuwa.
Sannan wannan kuma fa ana maganan jan baki ne kawai, badda maganan kuskuren fassara da maganar da za ta gabar shi kuma yayi yamma.
Wallahi. Ƙwarai.
Za ta yi gabar shi yayi yamma.
Na'am.
Ƙwarai.
Wannan abin da suke faɗa, misali maganar da wannan bawan Allah yake faɗa, rufe da ita maganar sa na ƙarshe, wai ana magana ki da Aisha Abbas ya yi magana, misali abubuwan da ya kawo yanzu na ci Abbas ya fara mai tali, in bai sani ba akwai ta da abubuwan da Ibn Taymiyyah suke faɗa suke korewa a al'udu durriya na cewa a jikin kabari in an kai mutum, in mutum yana da daraja, in an kai shi yanda aka faɗa cewa al'udu durriya za a kai za a Ibn Taymiyyah zai je ya samu mutanen makabarta saboda albarkan zuwansa a cire wannan mutanen daga cikin azaba, a cire su daga cikin bala'i. Kuma kabarin Ibn Taymiyyah guri ne da mala'iku suke zuwa, guri ne mai nutsuwa mai kaza. Aqidin Ibn Taymiyyah ne bi a bilmiya shi ya koya musu, yana rubuce a cikin littafin sa wallahi.
Eh?
Ba shakka.
Harfan bi harfi ba zai karanta yana
Ƙwarai kuwa.
Gashi na Malam Abbas ya magana kuma shai wai an yi buki.
ba sa karanta.
Shi na rasa buki su wai gawawaki.
Yana rubuce, yana rubuce shi Abbas in an samu laifi.
A Malam Abbas shai don Allah da wasa kuke ko da gaskiya an rubuta su gawa su
A'a sosai shi ma babu sha Abbas Allah a karanta musu, ai yana nan a cikin wannan
Wallahi biki aka yi.
su gawa
littafin Siratul Mustaqim.
Yana nan.
wai ya gansu ya ga suna bukin ya mutu ya taso zo na ga muna yi buki.
Yana nan.
Wallahi haka suka faɗa sosai, haka suka faɗa ai cewa nazalta ala alil maqabir rahmatan wa anqaztahum mati zalmi wazzama.
Eh.
Ibn Taymiya ka sauka wa mutanen makabarta hala kaunika rahmatan, kana mai kasancewa rahama wa mutanen makabartan. Suka ce Ibn Taymiya kai ka ceci mutanen kabarurrukan nan, ka cece su min zulmati zulmi, daga bakin duhun zalunci, wazzama daga bakin kishin ruwa da suke ciki. Wa ya zalunce su kenan? Ibn Taymiya zai cece su. Wa ya sa su a kishi? Suna cikin zalunci, ma'ana Allah ne yake zaluntar su kenan. Tunda mutum da abin da yake cikin kabari halinsa ne ya kai shi, ba zaluntar sa aka yi.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Kai Ibn Taymiya ya cece su kuma ya sa su a abin nan, kuma yana rubuce a cikin littafin Ibn Taymiya. Ibn Taymiya ya faɗa da bakinsa ya ce wannan aƙidarsa ce kuma daidai ne. To
Eh.
Ƙwarai kuwa.
waye kuma ana wani korewa, ana wani korewa. Sannan batun al'udu da za su yi ta maganan kame kame, abin da Ibn Taymiya ya rubuta da kansa a fa farkon karatun Shu Abbas ya fa gaya musu. Ibn Taymiyan nan ya faɗa kasidin nan gashi, duk Akwai suka ce kasidin da wasu an yabi Ibn Taymiyya a gabansa, a idansa aka yabe shi. Da kuma Musa ba. Kuma yanzu idan mutum na da hankali, da Allah mutum na da hankali, Ibn Abdulhadin nan fa a gaban Ibn Taymiyya, gashi ga Ibn Taymiyya, shi ake cewa tsiran kusa da wuta ya fi gaso. Shi gashi ya rayu da Ibn Taymiyya, shi ya san Ibn Taymiyya, shi ne ya san aqidar Ibn Taymiyya, shi ne ya san waye Ibn Taymiyya.
A yana Yana kace yana kusa da Ibn Taymiyyah haka.
Ya nakalto wannan abu. So almajirin Ibn Taymiyya ne sosai kuwa.
A kace a okay.
Ai shi tun yana yaro.
Wato shi in ya rawaito an yi rawaito abu akan Ibn Taymiyyah ba musu kenan.
Tun yana yaro ma a Sarki Zaki, yanzu dala kai ne yanzu kaman a ce maka Sayyidina Abubakar, misali yake, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya ce maka manzo Allah ya ce, kawai sai ka sani kuma yanzu sai yanzu in ce maka a manzo Allah abin da Sayyidina Abubakar ɗin nan ya faɗa ai ba manzo Allah ba ne ya faɗa, kawai ga kaza, magana ta za ɗauka ko na Sayyidina Abubakar akan annabi?
Na'am. Eh. A na sai na baka wato Abu Hurairah sa kenan. Na'am.
Na Sayyidina Abubakar. To shi fa wannan Ibn Abdulhadi a hannun Ibn Taymiyyah ya tashi.
Okay.
Almajirinsa ne.
Okay.
Sun rayu da Ibn Taymiyyah, ya ga Ibn Taymiyyah, kuma su ji sunan littafin Al-Uqudud Durriya, gwalagwalan naɗaɗɗun gwalagwalai fi manaqibi, cikin darajojin Ahmad ibn Taymiyyah, wanda za su bayyana maka darajojin Ibn Taymiyyah, almajirinsa da ya rayu da shi.
Okay. Na'am.
Shi yake faɗan wannan. Kai kuma ka zo tsakaninka da Ibn Taymiyyah alal aƙalla akwai kusan ana neman shekara 800 ko 900 ko 1000 tsakaninka da Ibn Taymiyyah, ana neman kusan shekara 800 ko 900. Ka zo kana cewa "Ah, wannan abin da aka rawaito a duba ke don Ibn Taymiyyah." Ga wanda ya rayu da shi, ya san aƙidinsa, ya gan shi kuma malami. Kai kuma jahili baka kuma rayu da shi ba, kana so ka yi musu. To abin nasu zaka ga wani sayin akwai son zuciya, akwai son zuciya.
Akwai magana.
Ba ƙarama ba.
Zo ka ce musu in ka zo ka ce musu Jawahirul Ma'ani ba Shehu Tijjani ba ne ya rubuta, a ai Shehu Tijjani ya yadda ya ce duk abin da aka rubuta nashi ne. Wanda ni kuma ina da bidiyon Gumi ma, Gumi ma shi yana inkari cewa waɗansu abubuwan duk manna wa Shehu Tijjani aka yi. Bai Shehu Tijjani ma ya ce kar a rubuta Jawahirul Ma'ani.
Ah.
Gumi da bakinsa aka yi faɗa.
Na'am.
Abubakar Mahmudu Gumi ya ce Shehu Tijjani ma ya ce kar a rubuta Jawahirul Ma'ani.
Okay.
To sai ka same su, ka gane suna tattufka da warwara su kai su dawo. Shawara dai a taƙaice shine wannan wanda suka kawo shi wai zai yi karatun Jawahirul Ma'ani da wannan al'udu bai isa ba, wallahi ba zai iya ba. Zai cutar da kansa dan ni na tabbatar da garan da ya fara yanzu nadama ta shanye shi, ji yake kamar ya tsallake ya gudu.
Yau.
Ba zai iya ba, wallahi ba zai iya ba. Dan ni ina kallon dariya kawai nake. Kuma wai da shi a zatansa wai sai ka ji suna cewa to yayi karatu, me yasa ba za a je a buga ba? Shi yanzu ba nan karatu shi Abbas yayi ba, me yasa shi din ba zai buzo ya bugo ba?
Na'am.
Dan me zai sa ba zai ya zo ya bugo mana? Da zai ce a je can a buga mai, shi waye shi?
Na'am.
Ya zo nan shi ma ya bugo. In gyaran da aka yi mai ba daidai ba ne, ya shigo ya ce gyaran da aka yi mai ba daidai ba ne, ya bugo in ya isa. Ya bugo in ya isa. Da haka yanda yake cewa a je can, shi ma ana gayyatansa ya zo nan.
Na'am.
Kyau.
Masha Allah.
Da haka wannan shine magana a taƙaice. Allah ya saka ma da alkhairi shi Abbas, Allah ya
Amin.
Sai dai Allah ya saka da alheri sai dai.
saka
Zaki faida, mun gode, mun gode.
da albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka da muna godiya.
Allah.
Ya tashi lafiya.
Masha Allah, masha Allah.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren haziƙin matashin malamin addinin Musulunci, wato a Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani kenan, a yayin da ya yi tsokaci a program ɗin da Sayyidi Abbas da Sarki Zaki suke gabatarwa a kan karatun da Malam Turami yake yi game da littafin Jawahirul Ma'ani. An ji inda da Sheikh Abdul Husaini Sadauki, an ji inda yacca Sheikh Abdul Fatah ya kawo hujjoji da yake nuna cewa lallai wannan karatu da suke yi ba za su kai labari ba su Malam Turami da sauran maganganu da ake ji. To Allah ya kyauta. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.